بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri ne na musamman akan koyar da harufa na Alƙur'ani cikin sassauƙar hanya kuma gajeriyar hanya. Kowane aiki akan samu hanyoyin ciyar da shi gaba da kuma tarurruka na ƙara wa juna sani akan wannan fannin na hanyoyi da za a daɗa sauƙaƙa wannan fannin. To alhamdulillahi, wannan ya faru akan abin da ya shafi Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani, musamman a makarantunmu na Islamiyya a faɗin Najeriya. Wanda ya wannan littafi shine Sheikh Adam Suleiman Shu'aib, wanda yake Ringim, shugaban cibiyar ilimi da tarbiyya ta Darussalam a Ringim, jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Haka kuma wanda ya duba wannan littafi mai albarka shine a Sheikh Malam Abdullahi Muhammad Dutse, malami a kwalejin ilimi da shari'a da take Ringim a jihar Jigawa ɗin dai ta Najeriya. Wanda ya ɗauki nauyin wannan littafi da yaɗa shi musamman a bidiyo su ne ƙungiyar Islamiyu, ƙungiyar makarantun Islamiyu ta jihar ta Najeriya, a ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Malam Aliyu Ibrahim Sakwaya. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da shi da jama'arsa da shi da 'yan wannan ƙungiya masu albarka, inda wato wannan littafi ya yi ƙoƙari wajen sauƙaƙa hanyoyin koyar da baƙi ga ɗalibai, musamman waɗanda suka data suka ɗan yi wayo. Dama ƙananan yara sai dai a yi musu talƙini, sai dai a ringa laƙana musu Alƙur'ani, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, tare da ɗan nishaɗi domin su so Alƙur'ani kuma su so zuwa makaranta. Amma duk yaron da ya ɗan data, to babu laifi a yi ƙoƙari ƙwarai wajen a tabbatar da cewa wato ya san baƙi a matakin farko. Abinda masu bincike suka nuna shine wannan ɗalibi ko da an daɗe ba a mai ɗori ba, in dai aka tsaya aka jajirce wajen yi masa baƙi, ko da zai ɗau wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku ko wata 10 ko shekara, to ba a makara ba, ba a makara ba. So waɗannan baƙaƙe za a yi ƙoƙari ne a ga an koyar da su ta wani tsari sananne, wani tsari sananne. Za a yi ƙoƙari ƙwarai wajen a ga an koyar da su wajen wani tsari tsararre, wajen wani tsari tsararre kuma sananne. Na farko dai, wato mutum ya yi ƙoƙari wajen koyar da waɗannan baƙi ba wai a jere ba. Alu, an baki, waw, zal, ba, alu, baƙi, lallan, haƙuri, sai ga an haddace shi amma ba a san baƙin ba. Ko alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, watakila a waƙe, watakila ana rerawa, watakila ba ana rerawa ba. To sai kaga kuma an samu matsaltsalu daga baya. In ka ce nuna jimun, ba zai iya nuna ba. Ya'un bai santa ba, sadun bai santa ba. To don haka abu na farko da za a yi shine a koya masa su ba a jere ba. Sai a tato wasu harufa kaman guda uku, sai a ce to wannan ita ce kaza, wannan ita ce kaza, wannan ita ce kaza. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, a koya masa sautin harafi, ba sunan harafi ba. Sautin harafi shine a, wa, ba, ma. A koya masa da wannan salon. To tunda za a koya masa da sautin harafi kenan da wasalin fataha. Na'am, a koya masa farkon darasi da wasalin fataha. Shine a ce masa ba, a yi masa da fataha, a ce masa to wannan ba sai an ce masa ba'un bil fataha ba. Wannan duk doguwar hanya ce. Kawai a ce masa idan ka ganta da wannan a sama ba sunanta, shikenan. Ya, wa, ma, ha, ja, ƙa, la, a koya masa da haka. Saboda haka a nisanci haɗa shi da madda ko haɗa shi da kaza. A'a, a matakin farko a kula da wannan sosai sosai. Haka kuma idan zai yiwu a haɗa masa kalmomi kaɗan-kaɗan da zai fara karantawa, a haɗa masa su kaɗan-kaɗan da zai fara karantawa.
Kamar baba, kamar maka, kamar awara, kamar haka. Kalmomi ƙanana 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 da zai fara haɗawa, to wannan zai ba shi ƙwarin gwiwa ji cewa ni ne na haɗa kaza, ni ne na haɗa kaza. A wannan zai ba shi ƙwarin gwiwa ƙwarai ƙwarai da gaske. Malami ya tabbatar kafin ya ɗora sabon darasi ya koyar da tsohon darasi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Saboda haka a kowanne farkon harafi an yi wasu kalmomi da haɗa haruffan zai wakana ne ƙarƙashin wa'annan harfofin da suke farkon kowane darasi. Saboda haka idan aka waro wasu kalmomi aka ɗora a farkon kowane darasi, to kalmomin da za a haɗa a ƙasa to su zama a ƙarƙashin wannan harufan, kar a je a ɗauko masa wani harafi da bai yi ba. Wannan zai sa ƙwaƙwalwarsa ba za ta zama a guri ɗaya ba. Saboda haka a kula da kalmomin da za ka haɗa masa, lallai suna ƙarƙashin wannan darasi na kowane darasi, suna ƙarƙashin wannan harfan da suke ƙarƙashin kowane darasi. A tabbatar an iya karatun baya kafin a ɗora sabo. Haka kuma malami ya gane cewa darasin da ya koya musu ya umarci ɗalibai su buɗe Alƙur'ani su ringa nuna waɗannan harufan a ciki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Tun farko a fato a gano mana harafi kaza a Ƙur'ani. Wannan zai ba su daɗi da darasi da nishaɗi. Gashi nan, gashi nan, nan ma malam gashi anan, malam gashi anan. To kaga yanzu ƙwaƙwalwarsu tana ƙara buɗewa kenan. Sannan abun lura shine harufan nan suna caccanzawa, suna zuwa a farkon kalma, suna zuwa a tsakiyar kalma, suna zuwa a ƙarshen kalma. Idan harafi ya haɗu da wani harafin sai ya canza kala, yaro bai san shi ba. To da wannan ne duk zaka bambance musu, ka ce wannan ma kaza ne, wannan ma ainun ɗin ce, wannan ma fa ainun ɗin ce, wannan ma mimun ce. Haka mimun take komawa idan ta zo a kaza, idan ta zo a kaza, idan ta zo a kaza. Ai ƙoƙari wajen kusanto da harufa ga juna, kamar sa da sa da sa, sa, so, sa, a ɗan kusanto musu da juna, a nuna musu cewa suna da 'yar alaƙa. To wannan zai sa su rinƙa samun harufan cikin sauƙi. Lallai malami ya tabbatar kowane ɗalibi ya iya wannan darasin, kowane ɗalibi one by one individually su tabbatar sun iya kowane harafi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Maimaita darasi yana da kyau, malami ya ringa maimaita darasi, ya ringa maimaita darasi. Idan ya yi wannan darasi sai ya sake maimaita shi, to sai ya waru waɗanda ba su gane ba sai a ƙara maimaita musu, sai ya waru waɗanda ba su gane ba sai a ƙara maimaita musu, sauran ma suna gani. To wannan zai ƙara baiwa littafin sosai. Idan mutum ya san baƙi, to yana da kyau a samu wata sura daban sai a koya masa ita wadda bai santa ba, ‘yar ƙarama haka, kamar sai idan duka daga amma suka iya zuwa ƙasa, to sai a samu wata alhaƙa haka sai a koya musu, sai a samu sa'ala sa'ilun sai a koya musu, sai a samu can wata sura hujurat sai a koya musu, tunda kowa ya isan baki, kowa zai iya tada baki. Hujurat, Ahqaf, Fath, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suratu Qaf, sai a yi musu training a wannan sura. Daga nan sai su dawo daga kula uzu birabbin nas, saboda bakin su yana ta faɗin kalmomin da ba haka suke ba, saboda ba su san baki ba. Alhaikum takasir, takasir ina sir, hatta zittumul maqabir, ina zittumu. To haka sai alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. To yanzu sun san baki, sun iya bambance ma watakila makharij. Bayan sun gama sanin bakin sai a zo a bambance musu cewa qa ba a cewa ƙa, so ba a cewa sa, sai a bambance musu sai su iya, sai su shiga Qur'ani sai su tabbaka. Daga nan sai su dawo kula uzu bi rabbin nas, sai kuma a dora ai ta tafiya har Allah subhanahu wata'ala ya hukunta abin da zai hukunta. To daga nan kuma bayan sun iya karatun Qur'ani ya kamata a sa musu larabci, a sa musu larabci kamar durusul lughat al-arabiyya li ghairi natiqina biha, kamar bari wa biba, kamar kuma al-jadid fi at-takhatub wa at-ta'bir Duka a sa musu, sai a koya musu harshen Larabci, a dawo da abin da muka gada daga iyayenmu da kakanninmu na harshen Larabci shekara 100, 200 baya, tun zamanin Shehu Usman Dan Fodio, tun kafin Shehu Usman Dan Fodio, tun daular Kano muke yin Larabci. Alhamdulillah, kamar yadda Kalkashandi ya kawo, ƙasar Hausa ta daɗe da Larabci sama da shekara 800 baya. Sama da shekara 800 baya. Daulolinmu da suke wannan yankin da Larabci suke magana. Saboda haka mu dawo da wannan heritage, cultural heritage and religious heritage da muka gada daga iyayenmu da kakanninmu. Bature sai ya zo ya ce ku ba mu naku, naku fa ba shi da muhimmanci, in kuka ba za mu ba ku aiki ba. Sai muka ajiye namu. To ga nawan ba mu iya nasan ba, mun bar namu batan bata kankan, ba tsuntsu ba tarko. A'a, mu dawo da namu kuma mu iya nasa shi ma, sai ka ga al'amarinmu ya yi daidai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.